Amfanin masallaci amfani ne mai gamewa, wa baqa'ihi, kuma amfanarwa masallaci amfanarwa ce ta dindindin. Masallaci yana amfanarwa, amfanarwa ta har abada. Babu wani lokaci wanda za a ce masallaci ba shi da amfani. Amma kaga hatta Kiristoci in their own dome, a cikin aƙidarsu da cikin duniyar rayuwarsu, suna tabbatar da cewa masallaci akwai, coci akwai lokacin da take zama useless, ta zama out of service. Shi yasa a manya-manyan ƙasashe na duniya irin su ainihin Ingila da America da Canada da makamantan, sai kaga an ɗaga coci za a siyar da ita, sai ce saboda ba ta da sauran amfani ga mutanen anguwar. Don na ɗaya, mutanen anguwar sun daina zuwa, ko kuma mutanen anguwar da suke zuwa adadinsu bai kai adadin da in sun kawo sadaka da baiko za ta iya gudanar da cocin ba. To ita kuma coci, hakikanin al'amari, ana kallanta ne ɓangare na addini, amma su waɗanda suke gina coci suna kallon coci ne a matsayin investment, business investment ne, wato kamar saka jali ne. Shi yasa so da dama jama'a cocina ana ɗaga su a ƙasashen Ingila ana siyarwa. Idan ba ku manta ba, a cikin karatuttukan nan kaje ka saurari wajen ƙasar na 52 har zuwa 54, na kawo muku tarihin ba da jima wannan ba, bare-baren nan, Malam Isa Ali Pantami, Malam Isa Ali Ibrahim Pantami, yana London yanzu, yana PhD ɗin shi akan ainihin computer science. Yana yi musulmanci kusa da su, sai aka ɗaga ainihin wata coci aka sayar musu da ita. Shikenan, sai aka juya ta, sai ta zama Islamic center. Ba da jima wannan ba, akwai wani Bayarabe mutumin jihar Osun ko Oyo, a tashar Islam da ke kan DSTV ana nuna shi yana neman taimako ga coci a London a anguwarsu, shine shugaban kwamiti din. Ana neman taimako, al'umma musulmi su kawo kuɗi, Kiristoci sun ɗaga za su siyar da ita saboda ba ta da sauran amfani. Ba za ka taɓa ganin masallaci a ce bai da amfani ba. To shi ma, amma ina so ku gane, masallacin da zai zama amfanin shi baƙi ne, amfanin shi wanzajje ne fa, sai masallacin da ya amsa sunan shi a matsayin masallaci. Ma damar masallaci mu ɗin in ya zama sallah kaɗai za a yi, to ranar da aka rasa masallatan nan kaɗai za ka ga ya koma wurin kwanciyar awaki da makamantansu. Amma idan har masallaci zai yi ma'ana irin wadda muka yi bayani a jiya da sauran karatuttuka, shiryar da jama'a, wayar da kan mutane, taro, karantarwa da al'amura irin waɗannan, har abada zai zama al'umma suna da buƙata zuwa ga masallaci. Me zai kai a ce za a yi walima, a tafi a je a kama wani ainihin Zaria Hotel ko Congo Hotel, ko in dai har walimar da za ku yi, abin da za ku yi ba haramun ba ne. Me yasa kuna da masallaci a unguwarku za ku tafi wannan wuri? Me yasa ba za a zo a zuba abinci a masallaci a ci ba? Ba wanda ya hana. Me yasa ba za a ɗaurin aure a masallaci ba? Har sallar jana'iza in ta kama ana yi a cikin masallaci jama'a. Har sallar idi in ta kama an yi ruwan sama musulmi ba za su iya fita bayan gari ba, ana yi a masallaci. Babu abin da ba a yi a masallaci. A cikin masallaci ya kamata a samu branch na banki a cikin masallaci, a zo a kafa muku inji na ATM a cikin masallaci. Duk waɗannan yana daga cikin services da ake fatan masallaci a samu ya gabatar. Domin in ya zama masallaci an yi shaguna, an yi asibiti, an yi wuraren teloli da masu abinci da sauransu. Bukata ta kama ka kana neman ₦2,000 da za ka ci abinci. In ya zama kana da ATM card ɗinka sai ka sa ka cire kuɗi. Waɗannan shine modernization of Islam. Ma'ana a tafi da musulunci through the modern civilization. Ma'ana musulunci ya tafi daidai da tunaninmu mu da ke rayuwa a wannan zamani. Kar ku gidadance. Wannan shi yake sawa da dama ake samun 'ya'yan musulmi musamman a wurare da aka samu tsawuri yayi nisa kamar Abuja da Lagos. 'Ya'yan musulmi yau da yawa gudu suke suna bin ƙawayensu da abokansu zuwa cocina. Saboda a cikin coci akwai abubuwa da yawa waɗanda suke gamsar da samari.